A mai tambaya ta farko ya ce, malam, lokacin fitar da zakana ya yi, amma akwai bashin da na bayar ba a dawo min da shi ba, ko zan lissafa har da bashin? Ƙwarai, duk basussukan da kake bi wanda ba a cinye maka su ba, ba kai Allah ya isa ka bar su ba, to wajibi ka ƙirga su. Misali, kana da miliyan 10 a hannunka, kana da miliyan 10 a hannun mutane, kaga sai ka lissafa cewa ina da miliyan nawa kenan? Ina da 20. Saɓanin kuma an kai ake bi, kana da 20 ana bin ka 10, saura nawa kenan? Sai ka biya 10 kai zakka 10. Amma duk basussukan da kake bi a hannun mutane wanda ba cinye maka suka yi ba, ba su kai su juya ko ba su kai su larura in sun samu su biya ka, ga lokacin zakkarka yayi, lokacin biyan bashin bai ba, to dole ka ƙirga wannan dukiyar taka, domin ko rasuwa kai sai an karɓo wannan kuɗin an sa a cikin gadonka, ashe kaga dukiyar ka ce. Malam, ina jan mutane, ina jan mota ne, sai wani ya hau ban sani ba, sai ya faɗo ya mutu, kuma ba musulmi ba ne, yaya hukuncin da ya hau kaina? Ba abin da ya hau kanka, domin ba ture shi kai ba, ba kaɗe shi kai ba, ba hankaɗe shi kai ba, hawaye baka sani ba ya faɗo ya mutu, to me naka a ciki? Baka ce ya hau ba, baka san ya hau ba, baka san ya faɗo ba, baka san ya mutu ba, to ya za a ɗora maka azumi? Duk baka sani ba, baka sani ba, baka sani ba ne. Kawai abin da ka sani a ƙarshe ya mutu, amma baka san ya hau ba, balle a ce ka san ya hau ka ja da gudu don ya faɗo. Baka san ya hau ba, baka ce ya hau ba, baka san ya faɗo, baka san ya mutu ba, sai bayan ya mutu ka sani. Ba abin da za ka yi, ba abin da ya shafe ka, ko da musulmi ne kuwa. Malam, mijina ya tilasta min na zubar da ciki na na wata ɗaya, wai don ina shayarwa, abin yana wan damuna yanzu, ya kamata na yi? Dama mijin ke ce ki zubar da ciki bai kyauta ba, amma an zubar da ciki dan wata ɗaya sai dai a istighfari, dan bai kai wata 4 ba, balle mu ce sai an biya diya ta miliyan 14. Domin idan aka kashe jaririn da aka busa masa rai, wanda za a tashe shi ranar alkiyama, za a ba da ushirin diyar babarsa, babarsa kuma diyar ta miliyan 100 ne da yan kai, kaga 1 bisa 10 ya kai miliyan 11 da wani abu. To abin da za a biya kenan na diya idan an kashe jaririn da ya wuce wata 4 ya zama halitta, za a tashe shi ranar alkiyama, kaga an masa ta'addanci. Wanda kuwa lokacin bai riga ya kai an busa masa rai ba, to kaga wannan sai dai a istighfarin an zubar da shi kuma ka a sake. Malam, an ce yaran yan aljanna larabci, yaran yan aljanna larabci ne. To malam, halin da za a samu aljannar menene? Wai to mu da za mu shiga aljanna ba iya larabci ba, akramaka Allah. Abin da yafi muhimmanci, yafi komai muhimmanci, ka shiga aljanna. Faman zuhziha anin nar wa udkhila aljanna faqad faz.
Can a sayan da ra'ayi.
An je can dai ka shiga aljanna, magana ta kare. Ma kai baki, an ce baki, to mu bakake ba, ai ba ruwan Allah da baki da fari ko? Inna akramakum indallah atqakum. Kai dai ka shiga aljanna shine muhimmi. Kai addu'a ka shiga aljanna. Da wani yare za a yi magana aljanna, wannan duk bai kakkai ya dame ka. Ka bari dai a shiga aljanna shine muhimmin al'amari. Kamar yanzu wani wai matarsa ta ce masa, to mu yanzu mu uku ne a gurinka, matanka mu uku ne, in an je aljanna ma sai an tsaya ana bin layi, sai ka kwana biyu a wurin wannan, ka kwana biyu a wurin. Shi ne ya bugo min waya, nace yanzu ke baiwa Allah ya haɗa ni, yanzu ke baiwa Allah, ai shiga aljanna shine muhimmi. Biki san tsarin aljanna ba irin tsarin duniya ba ne. Hakkin fara kishi aljanna ma tun ba a je ba. Tun ba a shiga ba ana kishi, wai sai an yi kwana 4 za a zo gurinta. Idan mutum ya manta bai kashe wayarsa ba, sai aka kira, ko zai iya yin sunkuya ya ɗauka ya kashe? To gaskiya shi yasa ake son za a shiga masallaci a sa silent ko vibration ko a kashe gaba ɗaya, shi yafi in za a shiga masallaci. Wasu ma suna sa wani ɗan inji da in ka shigo masallaci sai ya ɗauke sabis ɗin gaba ɗaya, saboda ana yi wani kaga kiɗa ne, wani waƙan Indiya ma yake sawa, wani ta larabci, wani gashi nan abubuwa iri-iri, kowa yana nuna dai irin hankalinka, shi kansa ringinka irin hankalinka ne. To saboda haka kaga idan aka bugo wani sai kaga ko a makabarta ko a masallaci ko a wurin jana'iza ko a cikin taro ko a wajen karatu, sai kawai kaga wayan mutum ta kama wannan karar. To ya kamata ka dinga kula da wannan. So aka sunkuyo, kaga ai ba a sunkuyowa a sallah ko tunda kana tsaye. To amma kaga abin zai ɗau hankalin mutane, zai kawo tashwishi sosai, to ba laifi bisa larura ka sunkuyo ka kashe, domin kai ka jawo ko ma ladanka ya ragu. A masu neman miji na gari. A in kuma ta faɗa zu na naɗa a associate professor Malam Tahir A matsayin ya zama wakili na tantance masu neman miji na gari da masu neman mata ta gari. Domin kullum ce ake mai addu'a Allah kawo miji na gari, wasu na addu'a Allah kawo mata ta gari, sai muke ga to shi ita mai neman nagari da shi mai neman ta gari da za su haɗu, ai da nagari ya ga ta gari. Ta amma su tsarin da su malam suka yi, sai suka kafa kwamiti, wai ka zo gaban kwamiti. Ba aka ce mutum ya zo gaban kwamiti, ai ba zai zo ba. Shi yasa mutum ɗaya ne ya zo. Shi da aka ce ai ba a yin kwamiti wa ma'auraci, mutum ɗaya ake turawa, saboda sirri ne na rayuwar mutum. Da mai neman aure da wanda suka samu matsala da matarsa ba a musu kwamiti, sai a tura mutum ɗaya saboda sirrinsu ne, ba a so mutane da yawa ainihin wato su sani. Shi yasa da kuka yi kwamiti kuka ce a zo gaban kwamiti, shi yasa kowa ya ki zuwa. Amma da ce aka zo a samu Malam Tahir a gida, to da kaga layi, wani dan ya gaisa da kai ma zai zo. Wata kuma za ta zo sirri, ta san in ta gaya maka ba za ka gaya wa kowa ba kai. Amma kun yi kwamiti na mutum biyar, mutum ya zo ya zauna ya ce mace ta gari, kai ma tambaya ya aka kake son mace ta gari, kai na gari ne, a ina kake sana'a? Ai ko a rayuwar na aka ce a kira ka gaban kwamiti, dole sai ka yi addu'a, don baka san me za a ce maka ba. Saboda haka wannan tsarin bai ba, za mu gyara tsarin yadda za a taimakawa mata na gari su haɗu da maza na gari ƙarƙashin wannan School for Marriage Counseling. Mun riga muna da wannan makaranta a Kano, sunanta Love and Mercy School for Marriage Counseling.